وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Kaga an yi magana akan hakkoki guda biyu mafi girma. Wanne ne na farko? Shine hakkin mahaliccinka Allah Tabaraka wa ta'ala, shine na farko. Na biyu fa iyayenka. Suwaye kuma hakki na gaba? Zal qurba, makusantanka hakkinsu yana sama da na kowa. Kaga Allah ya magana hakkin da yafi girma ka tsare shi, shine hakkin Allah. Kar a samu kana shirka da Allah. Duk abin da ya danganci shirka ka raba kanka da shi, musiba ce. Iyaye fa ka tabbata ka zauna lafiya da iyayenka. Idan ma ba a zauna lafiya ba sun rasu, to an gaya maka abin da za ka yawaita yi. Yau ta nema musu gafaran Allah, kana roƙa musu rahamar Allah, kana iya musu umra, kana iya musu aikin hajji, kana iya sadaqatul jariya, wanda duk sun tabbata a sunnar Manzon Allah. Idan ka tara lada mai yawa a dalilin haka, Allah yana iya fansarka daga azaba a dalilin kuntata ma waɗannan iyayen naka. Haƙƙi na uku shine dangi makusanta. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ati zal qurba haqqahu, makusanta su ma ka ba su haƙƙin su. Wa ati zal qurba haqqahu, makusanci gare ka ka ba shi haƙƙinsa. Waye makusanci gare ka? Kaga ya shafi yaranka, matanka, ƙannanka, yayunka, baffanninka, kawunnai, har aje ga makwabta, duk da kusa da kai ne, suna da hakkoki a kanka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka ba su. Wal miskini, shi ma talaka yana da hakki a kanka ta dukiyar zakka, shi ma zaka ba shi ko? Wabn sabil, da matafi, ya zamanto kowa ka ba shi hakkinsa daga dukiyarka. Wala tubazzir tabzira, kada ka yi watsi iya watsi da dukiyarka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka duba littafin Maqayisul Lugha, Ibn Faris a mujallar na farko shafin 216 ya ce asali kalmar at-tabzir da larabci shine al-infaqu fi ghairi mawdi'ihi, mutum ya batar da dukiya ba gurin da ya dace ba, shi ake nufi da at-tabzir. Ta ina aka ɗauko kalmar at-tabzir? Ma'khuzun min tafriqil bazri. Asali al-bazru iri, manomi zai ɗebi iri ya tafi gona, idan zai yi shuka kamar yadda wasu suke shuka a wasu ƙasashe, ai ba kamar yadda muke ba ne, kai zaka tona da cebur ko ka buga dunduniyar ka sannan ka zuba ƙwaya biyu ko? Wata ƙasar ba haka ake ba. In ka duba zaka ƙasashen gabacin duniya za su ɗauki kwano ne a zuba iri a ciki, sai a ringa watsa irin kawai. Irin watsa shi ake sai ya zuba, duk inda ya zuba kawai shikenan, ana da fatan wannan amfani ya tsoro. To wannan watsi da ake da iri shi ake kira at-tabzir, an watsar da iri. Kaga wal ilqa fil ardi kaifa ma kana, mutum yana watsar da wannan irin ta yadda ya ga dama, min gairi ta'ahudin li mawaqihi, ba tare da ya lura da inda wannan irin zai faɗi ba. To wannan shi ake asali, shine ma'anan at-tabzir. Allah ya hana a yi ma dukiya haka. Iri za a yi masa saboda misali yanayin shuka irin na mutanen gabas, kamar misali mutum zai yafa shinkafa, ai duk inda shinkafar ya faɗi ma alhamdulillah, saboda ana fatan zai tsoro ko. Amma dukiya ba a mata haka. Dukiya ba a san ai ta watsar da ita don za ta iya faɗawa a hannun banza. Kamata ya yi dukiya a san inda ta sauka, ba wai a yi mata watsi irin na iri da ake ba. In ka dubi littafin al-mufradat fi garib al-Qur'an, shafin 114, da lisanul arab mujallar tar shafi na 148, to haka nan zaka samu wato asalin kalma ta tabzir daga kalmar albasur ne, daga kalma ta iri ne. Saboda haka Abu Hilal al-Askari cikin Mu'jamul Furuqil Lugawiyya shafin 449 ya ce al-farqu bayna at-tabzir wal israf. Abubuwa guda biyu Allah ya hana su a cikin Alqur'ani. Abubuwa guda biyu Allah ya hana al-israf, Allah ya hana at-tabzir da dukiya. Akwai bambanci tsakaninsu. Menene at-tabzir? At-tabzir shine ka watsar da dukiya saboda ka ta sauka inda bai dace ba. Kaga kenan ka batar da dukiyarka a hanyar da bata dace ba, sai a ce wani yayi almubazzaranci.
Saboda ya aje dukiyarsa a inda bai dace a aje ta ba. Amma al-israf fa, al-israf shine wuce iyaka fiye da abin da ake so a yi. Ka wuce iyaka. Misalinsa shine ka yi gini, wanda gini halal ne, don ka gina gida da dukiyarka halal ne, amma ginin gidan nan sai ka kashe kuɗin da ya wuce yadda ya kamata a yi, ya wuce misali. To wanda sai a ce wane ya yi abin da ake kira al-israf, ya wuce iyaka, ya yi barna da dukiya. Ka kashe dukiya ta hanyar da ta dace, amma kuma ka wuce abin da ya kamata a ce an batar a wannan abin da ka batar masa. Saboda haka akwai bambanci, kuma kowannen su babu kyau. Babu kyau ka yi watsi da dukiyarka. Watsi da dukiya shine ka batar da dukiyar a hanyar da bai dace ba. Na biyun su shine al-isra. Idan ma za ka batar da dukiya a hanyar da ta dace, to kar a samu barna, kar a samu barna, kamar yadda yake faruwa hatta ta cikin azumi. Zaka ga mutane wajen buɗe baki an je an sayo abubuwa da yawa, kifi ne, nama ne, balangu ne, a yi ta soye-soye, dafe-dafe, sai a zo a kasa cinyewa. Inda za a cinye babu laifi, amma ƙarshe sai a tara, sai a zuba a juji. Allah ya halatta ma ka ci dukiyarka, kuma abin da ka sayo halal ne, amma ka sayo fiye da kima. To wanda shine abin da Allah bai so, shine al-israf. Ba a kiransa at-tabzir. At-tabzir shine watsi da dukiya, an batar da dukiyar ta hanyar da bata dace ba. Amma al-israf shine wuce iyaka ta wajen amfani da dukiya. Mai Allah maɗaukaki ya gaya mana?
Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura.
Innal mubazzirina, Allah maɗaukaki ya ce lallai masu watsi da dukiya, masu batar da dukiya a hanyar da bata dace ba, kanu ikhwana shayatin, sun kasance ƴan uwa ne ga shaydanu. Wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura, shi kuwa shaydan ya kasance mai kafirci ne ga Allah mahaliccinsa. Akwai fassarar Abdullah ibn Abbas wanda shi ma yayi makalmar al-mubazzirun ɗin nan. Abdullah ibn Abbas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa al-mubazziruna fi ghairi haqqin, ana cewa mai almubazzaranci idan bai batar da dukiyar a hanyar da ta dace ba, shine ake nufi da almubazzaranci. Kamar wanda zai ɗauki dukiyarsa ya ba makaruwa, wanda zai ɗauki dukiyarsa ya sai ƙwaya ko ya sha giya, kaga wannan duk sun batar da dukiyar da Allah ya haramta. To wanda shi ake kira almubazzaranci, ka bar da dukiya a hanyar da Allah ya haramta. Amma idan ka batar da dukiya a hanyar halal ba, baka yi almubazzaranci ba. Inda mutum zai ɗauki dukiyarsa ya rabar da ita ga mutanen gari gaba ɗaya, bai yi almubazzaranci ba, sai dai ne ya yi al'israfu, amma ba almubazzaranci ba ne. Almubazzaranci shine ka batar da dukiyar a hanyar da bata dace ba, amma barna ka batar a hanyar da ta dace, sai dai kuma an wuce iyaka. Saboda haka ya kamata mu kiyaye abubuwan nan, saboda akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Huraira, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Mas'ud, kaga sahabbai uku duk sun rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ya inganta, yana Sahih Jami' Sagir, hadisin 7299 da kuma 7300, wanda manzo Allah yake tabbatar mana cewa tambaya huɗu ce za a yi ma dan adam akan dukiyarsa a ranar kiyama. Tambaya huɗu, wanda Ibn al-Qayyim Jawziya ya yi sharhi akan wannan hadisin cikin Ighathatul Lahfan a mujallal na farko shafin 84. Wan na'imul mas'ulu anhu naw'an, ni'imar da za a maka tambaya akai iri biyu ce. Na farko, akhadha min hillihi wa sarafa fi haqqihi, ka samu hanyar, ka samu dukiya ta hanyar halal, to ka tsira. Ka batar da dukiya ta hanyar halal, ka tsira. To sai a tambaye ka, fa yus'al an shukrihi, da aka baka dukiya ta hanyar halal, ka batar da shi ta hanyar halal, ka ma yi ma Allah godiya ko baka yi ba? Don haka aikin bai kare ba. So dole sai ka yi ma Allah godiya. Wa nau'un ya'khudhu bi ghairi hillihi, wani kuma ya samu dukiya ne ta hanyar haram, wa sarafa fi ghairi haqqihi, ya batar da shi kuma ta hanyar haram. To saboda haka za a mar tambaya ne an mustakhrajihi wa masrafihi, ta ina ya samu, ta ina ya batar.
Dole za a maka tambaya, saboda haka yasa dukiya dan ka same ta ta hanyar halal baka gama cin jarabawanta ba sai ka batar da ita a hanyar halal, kuma yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da shi, sannan ka yi ma Allah godiya akan wannan ni'imar da ya baka. Idan Allah ya ce summa latus'aluna yawma izin anin na'im, za a muku tambaya game da ni'imomin Allah, shin kun gode ko ba ku yi godiya ba? Aya ta gaba.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Wa in ma tu'ridanna anhum, in ma zaka kauda kai gare su, ga iyaye ko ga ƴan uwa. Misali wani ya taho, wane taimaka min, sai ka kauda kai gare shi, ka ƙi taimaka masa, to ba laifi ba ne dan baka bashi ba. Ibtiga a rahmatin min rabbika, in dai a zuciyarka akwai fatar inda zaka samu wata rahama ta Allah tarjuha, zaka bashi. Kaga kenan ya zama a zuciyarka akwai fatar zaka taimaka ma wannan. Don haka koda wani ya zo nema baka bashi ba, ba laifi ba ne. Koda ya taho nema ya zama misali baka da shi, ya zo wani taimaka min, ya zama baka da shi, ko kuma kana jiran zaka samu, wane ya haƙuri, amma insha Allah nan gaba idan mun samu za mu taimaka ma. Shine abin da Allah ke so. Kar ka yi watsi da mutum haka, Allah baya so. Saboda haka kar ka yi watsi da shi, wani taimaka min, sai ka yi watsi da shi bayan ya taho gaba da gaba, dan uwanka ne, ba daidai ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa qul lahum qawlan maysura, ka gaya musu magana mai sauƙi, wato maysura layyinan. Wa hiya al-idda, wanda akasarin malamai tafsiri suna cewa shine kai alkawari, yani kai alkawari, alqawlul maysur bi an taqula yarzuquna Allah wa iyyaka, ko dai lokacin da wani ya zo taimaka min, sai ka ce to Allah ya ba mu ni da kai, Allah ya taimaka mana, amma yanzu ba za ka samu ba. Ka dai masa magana mai kyau, wato ana so ya zama an samu kalma mai daɗi ta fito daga bakinka saboda hakki na ƴan uwantaka. Kada ka yadda ka dinga faɗin maganganu marasa kyau ga ƴan uwanka saboda kana da dukiya, kuma ko da baka da shi, saboda ba kowa ya san baka da shi ba, ba kowa ya san baka da shi ba. Ana cewa wai dukiya kamar ramin maciji ne, in dai aka taba ganin maciji ya shiga wannan rami, to jama'a sun ɗauka kawai akwai maciji a rami ko da yaushe. Tana yiwuwa ma ba maciji a rami, amma wanda duka kira ga wannan rami sa hannu zai ce akwai maciji. To haka kuɗi yake, in dai aka ganka da kuɗi gani ake ko da yaushe kuɗin yana nan. Shi kuwa Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayarwa yana karɓa, ba abin mamaki ba ne jiya yana da dukiyar yau bai da ita. Saboda haka idan aka zo wurinka wani taimaka, ba wai zaka ce ban da shi kawai ba, ka faɗa mar kalma mai daɗi, ka faɗa masa kalma mai daɗi, ka masa alkawari ko ka masa addu'a. Shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake karantar da mu. Sai ya ce.